ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan lokaci mai albarka tsakanin magariba zuwa isha a wannan masallaci na Agga Islamic Center, wanda yau muna 1 ga watan Jumada Thaniya, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina 1447 daidai, wanda ya zo daidai da 22 ga watan 11 shekara ta 2025 miladiyya. A yau muke amsa tambayoyin yan uwa a bisa tsari na Alkur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam a bisa fahimtar magabata na ƙwarai. Allah madaukin sarki ya samu dace. Kamar yadda aka saba, ga tambayoyi a nan, in sun kare za mu iya karɓan tambaya daga waje insha Allah. Takarda ta farko, mai tambaya ke cewa: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya saka da aljanna, amin, ya saka mana gabaki ɗaya. Wa alaikum assalam. Ce tambaya ta farko ce, ina da yara guda biyar, biyu maza, uku mata. To yaro na namiji ɗayan ya fi ƙoƙari a makaranta da sauran karatuttuka. To malam, ya halatta na ware sa na kai sa makaranta wanda ya fi inganci, dubi da ya fi hazaƙa, musamman makaranta na addinin Musulunci, in bar sauran a makaranta na daidai kuɗi? Ce in na ce zan kai su duka ba zan iya ba, a samu na bai kai ba. To alhamdulillah, malam yana magana ne akan, mai tambaya yana magana akan maganar da muka yi na kyauta, ko ka baiwa wani yaro kyauta, wani kuma ka hana shi. Aka ce dole a samu daidaito, al'adl fil aulad, a samu daidaito, a samu adalci a wurin 'ya'ya. Har muka ba da misali, na sha ba da misali, na ce amma a wurin karatu babu laifi in an samu bambanci, babu laifi. Sai ka sa kyauta, ka ce duk wanda ya ɗauki position daga kaza zuwa kaza zan ba shi kyautan kaza, sai aka samu wani ya ɗauka. Wani ya ka ce daga na ɗaya zuwa na uku, sai wani ya ci na ɗaya a cikinsu, sauran ba su ci ba. Ko ya ci na biyu ko na uku, sai ka ba shi kyauta. Wannan baya cikin wancan wanda aka ce dole sai ka musu kyauta ga baki ɗaya. Haka wurin hazaƙa a wurin karatu, wani ya fi wani karatu, ba lallai ba ne ka sa su makarantu iri ɗaya. Wanda ya fi ƙoƙari babu laifi in ka sa shi a makaranta wanda ya dace da irin ƙoƙarin da yake. Ai kowa da irin yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya masa baiwa, kowa da irin baiwar da Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi. Shi yasa ma malaman tarbiyya, yana daga cikin kuskure ka ce kai ɗanka likita zai yi, kai ɗanka lauya zai yi, kai ɗanka, kai ka zaɓan mushi. Ba a haka, za a samu matsala akan hanya, za a samu matsala akan hanya. Ya kana duba ne ya yaron yake, ina ne ya fi ƙarfi, me ya fi fahimta tukunna, sai a ɗora shi a kai. To wannan babu laifi insha Allah a musulunce, wannan babu laifi, ba fifiko ba ne, ba a fifita wani akan wani ba. Da wasu suna makaranta ne sai wasu ba sa yi, to da sai a ce ka yi laifi. Amma dukkansu suna makaranta, sai dai wane ya fi hazaƙa kuma ga makarantar da ta dace da shi, sai dai makarantar da ta dace da shi ɗin kuma ya fi wanda wa'incan suke tsada. Wannan ba wani abu ba ne. Wallahu ta'ala a'lam. Abinda ake magana a kai shine ka ɗauki kyauta dai ka ba wani, ka bar wani a cikin 'ya'yanka, shine aka hana addinin Musulunci. Takarda ta biyu, bayan sallama ya ce malam ga tambaya kamar haka. Na farko ya ce matata ba ta mun magana har ya kai kusan kwana 30. Aiko abu bai yi daɗi ba, har kwana 30. Ce menene hukuncin zamanmu a musulunci? Hukuncin zamanku a musulunci da sallolinku da azuminku da duk abin da kuke na ibada yana nan, baya tafiya wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Shine hukuncinku a musulunci. Hukuncin aure kuma, aure yana nan.
Aure yana nan. Amma kuma ka sani ibadar da kuke yi da sallan da kuke yi, ita ma da sallar ka duka baya wuce sama. Za a dawo muku da kayan ku. Hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk ranar Alhamis ana tafiya da ayyukan bayi zuwa sama wurin Allah Maɗaukakin sarki. Yana da cikin dalilin da ya sa manzon Allah yake yin azumi ranar Alhamis ai. Duk ran Alhamis ana tattara ayyukanka a kai shi gaban Allah Maɗaukakin sarki, domin Juma'a ita ce rana ta farko a cikin mako. To da haka ran Alhamis ana idan da sallan magariba, rana na faɗuwa, shikenan yinin Alhamis ya kare, Juma'a ya shiga. To a lokacin mala'ikun da za su tafi, da suka gama aiki za su tafi, za su kai ma Allah Maɗaukakin sarki ayyukanka da kai a cikin wannan satin. Allah Maɗaukakin sarki zai duba, ya duba duka ayyukan bayi. To idan ya samu wa'inda suke gaba da juna, wanda ba sa magana da juna, sai ya ce ma mala'iku wa'innan ayyukan su aje shi, in tazira hazaini hatta yastaliha, ku aje ayyukan wa'innan har sai sun yi sulhu tukunna, ba zan karɓi ayyukansu ba. Wannan shine hukuncin ku a musulunci. Amma hukuncin aure, aure yana nan, sai dai a sani wajibi ne ya zanto ana haƙuri, kuma haƙurin namiji ya fi yawa akan haƙurin mace. Haƙurinka ya fi yawa, kai ne jagora, ya zanto kana da juriya. Ba komai ba ne za a yi fushi a kai ba, ko akwai wasu ƙananan abubuwa da za a kau da kai a kai. Kar ya kasance a kai har wannan lokacin kwana 30 mata da miji ba sa magana. Kaga ba haka aka so ba. Ba haka aka so ba, ba haka ishratu zawjiyya, zamantakewa na aure, ba haka ya nuna ba. Muka koma gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, mun ga yadda manzon Allah yake mu'amala da iyalinsa, mun yi karatuttuka da yawa akai. Haka da muka zo karatun hadithi, mun karanta hadisin Ummu Zar'in, muka kawo wasu abubuwa kusan guda 40 da yake kan namiji da guda 40 wanda yake kan mace, wanda ya kamata duk magidanci ya siffanta da wannan siffofin. Insha Allahu zai yi zamantakewa a gidansa lafiya kalau. To da haka wajibi ne ka zanto mai haƙuri. Kai ne jagora, kai Allah maɗaukin sarki ya bawa amana. Shi yana gani ai tunda an ce ar-rijalu qawwamuna, ita za ta fara mun magana ko ni na auro ta, ita ce karama. Ba haka ba ne kuma abin. Shi a wurin Allah maɗaukin sarki kuma wanda ya fi daraja shine wanda ya fara ma wani magana, wanda ya fi falala, wanda ya fara ma wani sallama, shi ya fi daraja a wurin Allah Maɗaukakin sarki. To don haka ya zanto hankalinka ya wuce nata. Hankalinka ya wuce nata. Amma in dai zaka sauko daidai hankalinta, to za a samu matsala. Za a samu matsala. In ka ce abin da ta yi shi za ka yi, to zaman ba zai yi daɗi ba. Dole ne sai ɗaya ya sauka. Wajibi ne wannan. Shi ne sai a samu daidaito. Bai yiwuwa wannan ya ce shi yana da wayo, wannan ya ce yana da wayo, a zauna lafiya. Ba za a zauna lafiya ba. Dole sai ɗaya ya mai da kanshi kamar bai san abin da yake ba, shine sai a zauna lafiya. Amma in ka ce kana da wayo, ita ma ta ce tana da wayo, ta ƙi maka magana, kai ma ka ƙi mata magana, to kaga wannan ya nuna cewa ba kai aiki da abin da addini ya koyar ba. To wajibi ne ya zanto akwai haƙuri a cikin zamantakewa na aure, akwai dauriya. Dama mutum ya sa wannan a cikin ransa cewa ba kullum ba ne ake samun abin da ake so. Da haka shi ya yi haƙuri, su zauna su warware wannan matsala ɗin. Amma kwana 30 ba a magana, wannan kuskure ne addinin musulunci. Amma aure yana nan, aure na nan, su zauna su tattauna su fahimci juna, ina ne matsalar take, menene aka mai na laifi, menene ita kuma ta yi na kuskure, ka sanar da ita. Wannan shine abin da ake so. Amma zama haka ɗin kuskure ne. Wallahu ta'ala a'lam. Tambaya ta biyu ce, ya kasuwanci yake na fili a musulunci? Dan na ji wasu na magana akan kuɗin fili ba a kasuwanci da shi, sai dai kasuwan fili. To hadithi ne bai inganta ba, bai inganta ba. Wai ba za ka sai da gida ba ko fili ka je ka yi kasuwanci da kuɗin. Akwai hadithin amma bai inganta ba, bai inganta ba. Hadisi ne wanda yake mai rauni, bai inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Idan haka ba haka ba ne, ba haka ba ne. Tambaya ta uku ya ce, ya na filfilu 12 da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce za a gina wa mutum gida a aljanna, wani lokaci ne ake yi Na gode, Allah ya saka da alkhairi, amin. Hadithi na Imamu Turmuzi, hadisi na 400 ina ga da 15 a cikin Sunan Turmuzi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya kiyaye wasu raka'o'i guda 12 a cikin yini da dare, to bana Allahu lahu baitan fil janna, Allah madaukin sarki zai gina masa gida aljanna. Wannan haka ne, hadithai ne ingantattu. Su ake kira sunanin rawatib, nafilolin nan da ake bayan sallah da kuma kafin sallah. To manzo Allah a hadithin ya faɗa da kanshi, ya ce arba'u raka'atin qabla zuhur, raka'o'i guda huɗu kafin azhar, wa raka'atani ba'daha, da raka'a biyu bayan azhar. Kaga mun samu shida. La'asar bata da ko ɗaya, la'asar bata da ko ɗaya. Ita la'asar nata daban, ladan shi ma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya kiyaye raka'a huɗu kafin la'asar, to Allah Maɗaukakin sarki zai gina masa gida aljanna. Na la'asar daban yake, saboda la'asar da kake gani sallah ce mai daraja sosai. Da yawa daga cikin malamai sun ce ita ce salatul wusta da Allah maɗaukakin sarki ya ce a kiyaye. Ce hafizu ala salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Da haka sallah ce mai daraja. To don haka ita nata yana nan raka'a huɗu. Manzo Allah ya ce duk wanda ya kiyaye raka'a huɗu kafin la'asar, to za a gina masa gida aljanna. Lissafin shi baya cikin sunanin rawatib. Da haka wanda ake lissafawa raka'a huɗu kafin azahar, raka'a biyu bayan azahar, sai magariba, raka'a biyu bayan magariba, sai raka'a biyu bayan isha'i, sai raka'a biyu kafin alfijir. To in ka tattara su zaka ga guda 12 ne. Su ne ake kira sunanin rawatib, su ne nafiloli 12 da manzon Allah ya ce in mutum ya kiyaye su, to za a gina masa gida a cikin aljanna. Wannan hadithi ne ingantacce da manzon Allah ya kwadaitar da mu wurin kiyaye wa'innan salloli din. Da haka sai mu dage da yin su. Yana da kyau mutum ya saba da yin su. Shi daɗin nafila kullum muna faɗa, in ka saba da yin nafila, inda wani abu zai gitto maka ka rasa su, to za a baka ladan, ko tafiya ko rashin lafiya ko lokaci ya ƙure maka, to sai Allah ya baka ladan ka cikakke saboda ka saba kana yi. Amma idan kawai yau in na ga dama in yi, gobe in na ga dama in bari, to bana cikin wanda suke lazumtar nafila, to ban cikin irin wancan. Ko da na yi tafiya ba wani lada da za a bani, ko da na yi rashin lafiya ba wani lada da za a bani. Amma idan mutum ya dage yana yi, ya saba da yi, to ko da ya kuskure a wani yinin, to sai Allah ya baka lada cikakke. Shi daɗin yin nafila kenan, ko rashin lafiya ko tafiya, ko kuma wani lokacin lokaci ya ƙure maka ba za ka iya yi ba, to sai Allah ya baka ladan ka cikakke. To na haka sai a kiyaye raka'a biyu, a raka'a huɗu kafin azahar, raka'a biyu bayan azahar, raka'a kaga an samu shida kenan. Raka'a biyu bayan magariba kaga an samu takwas, raka'a biyu bayan isha kaga an samu 10, sai raka'atul fajiri kaga 12 kenan. Wa'innan su ne ake kira sunanin rawatib. La'asar muka ce nata daban ne, ladanta daban. Hadithin da ya zo akan la'asar yana da yawa shi ma, wanda in mutum ya kiyaye nafila huɗu kafin la'asar, Allah maɗaukin sarki zai ba shi gida ko zai gina masa gida shi ma a aljanna. Wallahu ta'ala a'lam. A mai tambaya na gaba bayan sallama ya ce tambaya game da tahiyyatul masjid. In aka ce tahiyyatul masjid larabci ne, shine gaisuwan masallaci. Shine idan ka shigo masallaci sai ka yi raka'a biyu ka zauna. Yawa, ita ake kira tahiyyatul masjid. To yana tambaya a kai, akwai lokutan da aka hana sallah, ba a yin nafila a wannan lokutan. Haka ne, manzo Allah ya ware wasu lokuta ya hana yin sallah a wannan lokacin. Bayan sallan asuba har sai rana ta fito, haka nan bayan sallan la'asar har sai rana ta faɗi. Manzo Allah ya hana yin sallan nafila a wannan lokacin, domin lokacin da rana ta fito lokacin shaidan yake mata sujada. Haka lokacin da rana za ta faɗi lokacin shaidan yake zuwa ya ma rana sujada. Haka masu bautar rana lokacin suke bautar rana din, shi yasa manzon Allah ya hana mu mumi ibada a wannan lokacin. Amma sai dai akwai wasu kuma exception da aka yi, aka ciccire wasu. To shine yake tambaya, Shin ya dace mutum ya yi tahiyatul masjid idan ya shiga masallaci a lokacin da ba a yin nafila? To, fatawar malamai ya kasu kashi biyu. Mashabanmu na Malikiya suna ganin ba za ka yi ba. In dai an hana sallah a lokacin, to ba za ka yi ba. Wasu malamai suka ce a'a, wannan hadisin ya game gabaki ɗaya. Manzon Allah cewa in ka shiga, ashe yana da sababi. Sai suka ce duk nafilan da take da dalili to ana yin ta koda a lokacin da aka hana. Kaga menene dalilin yin ta? Shine shiga masallaci. Ai baka shiga masallaci ba, ba za ka yi ba. Ko a'a, dama kana cikin masallacin, ai ba za ka yi ba, amma shigowa ka yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza dakhala ahadukumul masjida fala yajlis hatta yarka'a raka'atayn. Idan ɗaya daga cikin ku ya shiga masallaci, kar ya zauna har sai yayi raka'a guda biyu sai ya zauna. To wasu malamai suka ce a'a, zahirin hadisin yana nuna kowane lokaci in dai ka shiga masallaci to za ka yi. Wannan ita ce fatawar mafi rinjayen malamai. Wasu kuma suna gani a'a, musamman mazhabanmu na Malikiya, bayan la'asar in ka shiga ka zauna, ba za ka yi nafila ba. Hakanan bayan asuba ma in ka shiga masallaci ba za ka yi nafila ba. To amma wannan lokutan ba a hana ka karama farilla ba kuma. To amma abin da zance mafi inganci shine za ka yi din, shine za ka yi, babu laifi ka yi tahiyatul masjid saboda tana da dalili. Dalili shine ka shiga masallaci. Wannan yana daga cikin ɗaya abin da ya sa ɗaya daga cikin manya-manyan malamai magabata ya zama malami. Wata rana ana kiran shi Ibn Hazm. Ibn Hazm zai yi wahala a karatuttuka ba an bato shi ba shi ma. Wata rana ya zo masallaci, shi da ba malami ba ne, ya zo masallaci sallan janaza bayan la'asar, sai ya tashi kawai zai yi nafila. Sai wani malami ya ce zauna, ba a nafila a wannan lokacin. Ikon Allah, washe gari ma sai aka ƙara cewa za a yi jana'iza. Da ya zo sai ya zauna, sai wani malami ya ce tashi kai nafila mana, ya ba kai nafila ba. Ya ce to jiya wani malami ya ce in zauna ba a yin nafila, yau kuma ya ce wallahi sai na yanda suka zama malamai ni ma sai na zama malami. Daga nan ya fara neman karatun addini, gashi nan ya rubuta littattafai da yawa. Ibn Hazm al-Andalusi mutumin Spain ne. Ibn Hazm yana daga cikin manya-manyan malamai. In ya kafa maka hujja, da wahala ka samu hujjan da ya fi nashi a cikin addini. Wannan abin da tahiyatul masjid shi yasa shi ya nemi karatun addini. Ce to jiya wani ya ce in zauna kar in yi, yau kuma na zauna wani ya ce in tashi in yi nafila. To kawai sai ya fara neman karatu, ya ce to sai na je na nemi fahimta, na nemi sani me yasa wancan ya ce kar in yi, me yasa wannan ya ce in yi. To don haka zance mafi inganci shine ana yi ko da bayan la'asar ko da bayan asuba. An yi sallan asuba ka shiga masallaci, wani abu ya shigar da kai masallaci, babu laifi kai tahiyatul masjid ka zauna. Sai dai kuma inda aka samu wajibi ce ko ba wajibi, wasu suka tafi akan zahirin hadisin suka ce wajibi, amma mafi rinjaye ba wajibi ba ne, sunna ne mai ƙarfi dai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni da yin haka. Wallahu ta'ala a'lam. Sai na biyu ce ina neman taimakon addu'a a wajen 'yan uwa musulmai akan wata alkhairi da muke nema. To Allah maɗaukin sarki ya tabbatar maka da alkhairi, Allah ya biya maka bukatunka na alkhairi da dukkan sauran 'yan uwa musulmi masu bukatu na alkhairi daban-daban, Allah ya biya musu bukatunsu na alkhairi. Sai takarda ta gaba, shi ma bayan sallama ce malam tambaya na a nan shine idan mutum ya fara sallah ba tare da addu'ar buɗe sallah ba, sai ya fara da bismillah kawai, malam hakan babu laifi? Eh, babu laifi, babu laifi. Sai dai mun faɗa bismillah ana ɓoye ta ne, ba taɓa ji manzon Allah ya bayyana bismillah ba, musamman asuba da ake yi a bayyane duka raka'o'i biyu, biyu na magariba, biyu na isha, kaga ana bayyana karatu. To annabi sallallahu alaihi wasallama mun faɗa yadda tsarin yake, bayan yayi kabbaran harama Allahu akbar, baya fara karatun Fatiha. Abu Huraira Allah ya ƙara yadda a gare shi, shi ya tambayi manzon Allah da kanshi, ya ce ya manzon Allah, mun ga in kayi kabbaran harama sakata hunai atan, sai mu ji kayi shiru ɗan kaɗan, me kake karantawa? Sai manzon Allah ya faɗa mishi.
Ya ce ina yin addu'a ne. Manzo Allah ya koya masu addu'o'i daban-daban. Akwai wanda suke masu tsawo, akwai wanda suke ba su da tsawo. Mafi yawancin masu tsawon Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin su ne a sallar dare. To bayan yayi wannan addu'a, ita ake kira du'aul istiftah, addu'an buɗe sallah. To sai isti'aza, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai basmala shine Bismillahir rahmanir rahim. To in wurin bayyanawa ne kaman biyun asuba, biyu na magariba da biyun isha na farko farkon su, to sai a bayyana alhamdulillahi rabbil alamin. Aisha sa Nana Aisha ta ce ita bata taba ji yayi bismillah ba. Sai wani sahabi a ruwayan shi ya ce a'a, manzon Allah yana yi, na yi sallah bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam da bayan Abubakar da bayan Umar, dukkan su suna yi, lakin la yaj'aruna biha, ba sa bayyanawa ne. To shi mai tambaya na tambaya akan sai ya fara da bismillah, babu laifi, babu komai insha Allah, sallah tana nan. Dama ai wancan sunna ne, in kayi zaka samu lada, ladan koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma in baka yi ba bai bata sallar ka ba, ita du'aul istifta. Sai dai muka faɗa daga cikin hikimar shine yana rage ma mutum tunani da wasuwasi a cikin sallah. Shi yasa mutum yayi din yafi fa'ida. Ka koyi yanda ake addu'ar yana da kyau. Da kuma yin isti'aza din a'udhu billahi minash shaitanir rajim kafin Bismillahir rahmanir rahim yana daga cikin abin da yake koran shedan. Hadithi na Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar lokacin da ake kiran sallah shedan yana gudu har sai ya tafi bangon duniya. Ana gama kiran sallah sai ya dawo. Haka shaidan yake. Ana fara ta da iƙama sai ya gudu, ana gama iƙama zai dawo. Kana yin Allahu akbar kabbar harama, to lokacin shaidan zai dawo ya ta sanya maka wasuwasi da tunane-tunane daban-daban a cikin sallah. To ina daga cin abin da yake rage wasuwasi bin tsarin sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine bayan kabbar harama ka tsaya kai addu'a na istifta, buɗe sallah, kai isti'aza, kai basmala, sannan ka fara karatun Fatiha. Amma mutum ya fara da bismillah babu laifi insha Allah, sallah tana nan. Malam, tambaya ta ta biyu a nan shine a lokacin da liman yake sallah yana fitar da karatu, ya halatta na karanta Fatiha ko sai inda bai fitar da karatu kawai zan karanta Fatiha a asirce? A'a, ko da liman yana bayyana karatu in ka samu dama ka karanta Fatiha. In ka samu dama ka karanta Fatiha, in baka samu dama ba shikenan ta faɗi a kanka. Amma ko da liman yana bayyana karatu in ka samu dama zaka iya ka karanta Fatiha sai kai shiru. Saboda wancan hadithin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la salata liman lam yaqra bi ummil kitab, babu sallah ga wanda bai karanta uwar littafi ba, ita ce suratul Fatiha kenan. Wani lokaci manzo Allah yana jan sallah sai ya ji sahabbai suna bin karatunsa, sai da aka idar da sallah ya juyo ya ce kamar kuna karatu a bayana ko? Sai suka ce eh. Ce to yanzu ka ku sake sai dai in Fatiha. To shi yasa wasu malamai suka ce in ka samu dama ka karanta Fatiha din. Musamman na Malikiya kuma suka ce a'a, lokacin da liman yake bayyanawa kai kai shiru. Lokacin da yake asurtawa to kai ma ka karanta Fatiha. Kaga a zahar raka'a huɗu za ka karanta Fatiha, yanda ya karatu liman haka za ka yi Fatiha da sura, Fatiha da sura, Fatiha Fatiha raka'o'in biyun ƙarshe. Haka la'asar iri ɗaya ne da azhar. Magariba in aka zo liman zai yi karatu raka'a biyu a bayyane, Fatiha da sura. To a mazhaban Malikiya za ka yi shiru, a raka'an ƙarshe ne sai karanta Fatiha kawai. Amma abin da ya fi in ka samu dama ka karanta Fatiha ka karanta ɗin, wannan shi ya fi inganci. Wallahu ta'ala a'lam. A wannan mai tambayar yake cewa ina yi wa malam fatan alkhairi. Don Allah malam, mutum ne yana ƙasaru sai ya samu ana jam'i sai ya bi su ya samu raka'a biyun ƙarshe, ya matsayin ƙasarunsa yake? To duk irin wannan fatawoyin duk yawanci ijtihadin malamai ne, babu wani hadisi guda ɗaya da ya nuna wannan. Yawanci ijtihadin malamai ne. Wasu malamai suna ganin babu laifi shikenan, dama raka'a biyu kai ka samu raka'a biyu. Wasu malamai suka ce a'a, ko kaɗan raka'a biyu ka samu to ka tashi ka ciko.
A inda farkon sallan ka zo zaka cika ne ga baki ɗaya tunda liman kake bi. Akwai masu wannan ra'ayin suka ce kawai zaka tashi ka ciko sallah ne, ba za ka sallame ba. To akwai masu ra'ayin ma tun a raka'a biyun farko zaka zauna a tahiya, ka zauna liman ya ta sallan shi sai ya kai ƙarshe sai kai sallama. To abin da ya fi shine in dai kasaru za ka yi, kar ka bi liman in ba kai ba ne liman. In kuma ka bi liman ka cika duka, ka bar wa'innan sabanin na mal, duka ijtihadat ne, kuma kowanne ka ɗauka ba za a ce ka yi kuskure ba. Shi fiqhu ijtihadi ne, duka ijtihadi ne na malamai, sai dai ana duba wanda ya fi ƙarfin hujja ne. To abin da ya fi, tabbas akwai masu wannan fatawar, to amma abin da ya fi shine in liman zaka bi ka cika sallar ka kawai, in ba kai zaka ja ba. In kuma kasaru zaka yi, kai kasarun ka kai kadai, eh shikenan. Wannan shi ya fi, duka ka fita daga cikin maganganun malamai da kuma fahimta na malamai daban-daban daban. Akwai wanda suka ce haka din yayi, babu laifi in kayi, akwai magabata a kai. Akwai wanda suka ce a'a, bai yi ba ma za ka ciko, bai yi ba za ka ciko. Wannan shine ra'ayin Imamu Malik, ce za ka cika, za ka tashi, ba za ka yi ka zo isha'i sai ka samu rakawai biyun ƙarshe, to dama ƙasar kake yi. Ya ce to ba za ka sallame ba, za ka tashi ka ciko, tun da dama liman ka bi, kuma ka san liman ba ƙasar yake yi ba. To don haka dan tun da ka bi liman, to sai ka biya wa'innan rakawai biyun da baka samu ba. Wasu suka ce a'a, za ka iya yi tun a farkon sallan ma kamar yadda na faɗa, in yayi raka'a biyun ka ka zauna kai ta jiran shi. To ba gwara ka tashi ka zauna ka ciko ba malam, kawai ka zauna kayi haka shi liman har ya ciko raka'a biyu kana zaune, ka tashi mana ka samu ladan Fatiha da suran da za a Fatiha, Fatihan kai da za ka karanta, ba ya fi ba? To don haka kawai in za ka yi kasarun ka yi kai kaɗai, kar ka bi liman. In ka bi liman cika sallah, babu laifi, ba wanda zai ce ka yi laifi. Babu laifi in kana tafiya wannan sallar ka cika, wannan ka yi kasaru, babu komai, ba komai. Wallahu ta'ala a'lam. A wannan mai tambayar yake cewa bayan sallama ya addu'a ce amin, Allah ya ƙara mana nisan kwana mai albarka ga baki ɗaya. Ya ce malam, ana bi na miliyan 2 tun kusan 2023 ban biya ba malam, sai a wannan lokacin na samu damar biya. Shin malam zan biya miliyan 2 ɗin ne ko zan yi masa ƙarin kuɗin sakamakon darajar kuɗin da da yanzu ba ɗaya ba ne? Ina neman ƙarin bayani. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce wannan shine ainun riba, asalin riba kenan ma. Bashin miliyan 2 ya baka, zaka bashi miliyan 2 shi. Manzo Allah ya ce dukkan wani bashin da ya janyo amfani to riba ne a ciki. Sai dai in kai da kanka ne ka bashi wani abu saboda daɗin da ka ji, sai ka ce to wane ga miliyan 2 ka, amma ga wannan, Allah saka maka da alkhairi, to wannan babu laifi, ba riba ba ne. Kai karan kanka kai ne ka ce bari ka bashi wani abu, to wannan ba laifi a kai, wannan babu laifi a kai. Matukar ba kasuwanci ba ne kuka kulla tsakaninku. In kasuwanci ne dama kun yi yarjejeniya ga miliyan 2 kai kasuwanci zaka kawo riba kaza riba kaza, to wannan daban kuma, wannan an shiga babin mudaraba kenan. Amma in ba haka ba ne bashi ne, to bashin zaka dawo da shi. Bashin da aka baka shine bashin zaka dawo da shi. Ai wannan shine abin da ya fara kawo riba a musulunci. Larabawa manzo Allah ya same su suna ba da bashi, in aka kai shekara baka biya ba za a baka dabino ausiki kaza, in shekara ta yi baka biya ba sai a ƙara maka. Ya baka dabino buhu 5 misali, ka ce za ka dawo masa a shekara baka dawo musu da shi ba, sai ce a babu komai, ya zama buhu 10 shekara mai zuwa, na ƙara maka shekara ɗaya sai ka kawo buhu 10, haka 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 har ka zo ka kasa biya. To wannan shine asalin inda riba ya fara. To amma wannan ya ce bashi ne, Kuma kaga bai ce mai kuɗin ba ne ya ce ya ƙara masa. To wannan in kai da kanka ne kaga za ka ƙara masa wani abu a musulunci babu laifi, amma in shi ne ya ce to shi ake kira asalin riba ke na ainihin riba, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin dai abin da ya sa malamai suka ce in kai ne da kanka babu laifi, to Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai wata rana ya karɓi bashin raƙumi, za a tafi yaƙi, aka karɓi raƙumin wani. To raƙumin shi da aka karɓa ƙarami ne. To lokacin da aka samo ganima ana biyan bashi ɗin, sai bawan Allah ya zo za a biya shi. Sai wanda manzon Allah ya bashi kula da kayan sai ya ce, ya manzon Allah, na duba babu raƙumi ɗan shekara 4 da za a bashi ko ɗan shekara 2 a wata ruwayar. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, a'a, a bashi babban mana, ai mafi alkhairin biyan bashi shine biyan bashin da ka yi shi a cikin nishaɗi da jin daɗi, da haka a bashi wanda ya fi nashi. To da wannan hadithin ne malamai suke cewa in wanda ka ba bashi ne da kanshi ya zo ya baka, babu laifi za ka karɓa, babu laifi in ka karɓa, wallahu ta'ala ala. Amma in shi ne ya sa maka, to kuma ba kasuwanci ba ne kuka yi, to wannan ya zama riba. Amma in ababin kasuwanci ne ba riba ba ne, ke ka je ka juya ana samun kaza, to ina da percentage kaza, kuɗin yana da kaza, kai kuma kana da riba kaza, sai ku yi yarjejeniya. In wannan ne to babu laifi, amma in bashi ne kawai ya baka, to za ka maida masa kuɗinsa ne iya abin da ya baka bashi. Sai dai in kai ne da kanka ka ƙara masa, to wannan kuma wani abu ne daban, babin kyautatawa. Wannan mai tambayar yake cewa, assalamu alaikum Sheikh, ga tambaya na kamar haka: ana fitar da zakka na waken soya ne? Eh, ana fitarwa. Idan ana fitarwa, yaya ake fitar da shi? Shin kamar na sauran hatsin ne za a fitar? Eh, yanda ake fitar da masara da shinkafa da dawa da maiwa da kaza da kaza, haka ake fitar da shi. Ai shi ma hatsi ne, ai hatsi ne ai, don haka ana fitarwa. Ya ake fitarwa? Shine in ruwan sama ne ya shayar, ushir, za ka raba kashi 10 ka ba da kashi 1. In kuma ba ruwan sama ba ne ya shayar, kai ne ka shayar da shi, roman rani ne, to za ka ba da rubu'ul ushir. Rubu'ul ushir. Kaga wancan an ce ka ba da 1/10, to wannan kuma za ka raba kashi 20 sai ka ba da kashi 1. In ruwan sama ne. To yaushe ne ake ba da zakka? Idan ya kai ausuki 5. Ausuki 5. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk noman da kai bai kai ausuki 5 ba, laisa fi ma duna khamsu ausukin sadaka. Duk abin da bai kai ausuki 5 ba babu sadaka. Ausuki 5 kuma shine sa'i 60. Sa'i 60 babban nan. Kuma kowane sa'i guda ɗaya mudannabi 4 ne. Kaga mudannabi kusan 200 da wani abu kenan ko? Kaga in zaka mai da shi a keji kuma malamai suka ce 653 kg. Kaga sai ka irga kaga kowane buhu keji nawa ke ɗauka, babban buhu nawa ake sawa? Waye ya sani? Babban buhu yana ɗaukan keji nawa? Na shinkafa da ake sawa da na wannan, to sai ka lissafa. In ya kai 653 kg to ya kai zakka. Sai ka lissafa kowane buhu nawa keji nawa nawa ne, sai ka lissafa. Sai ka ce a to in dai ya kai kaza to shikenan ya kai zakka. Shine sai ka raba kashi 10 sai ka ba da kashi 1. In kai ka shayar da shi sai ka raba kashi 20 sai ka ba da 1. Wallahu ta'ala alam. Dan haka waken soya shi ma hatsi ne, yana za a ba da zakkansa.
Malam, wanda aka surfa ne ko wanda ba surfa ba?
Na'am?
Wanda aka surfa ne ko wanda ba surfa ba?
A wanda aka surfa shi ake fitarwa.
For instance, paddy rice and non-paddy rice wanda an cire bawon, ready za a sa tukunya dafa.
A in shinkafa ne za a iya ba da har wanda ba a cire bawon ba. Amma shi kaga wake dole sai an bare shi, ba za a iya ba da shi a haka ba. Amma shinkafa za a iya ba da shi a haka. Amma kaga kamar masara da su wake duka sai an mai da shi tsaba tukunna sannan a iya fitar da zakkansu. Sai takarda na ƙarshe daga cikin tambayoyi kafin mu shiga na yau. Ce ya ce
Amma malam, wanda paddy rice ne kai ba su ready za ba.
afwan, Ya ce, malam, yaya ake biyan nafila na raka'atul fajiri? To shine idan an yi sallah, ana idar da sallah, kai sallama, sai ka tashi ka rama, sai ka tashi ka kawo. Amma in lokaci ya yi tsawo ba sai ka rama ba. Ana ramawa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai da yawa sukan miƙe su rama, kuma manzo Allah bai ce musu komai ba. To wannan ita ake kira sunna at-taqririyya. Sunna at-taqririyya. Akwai ma hadithi a cikin Muwatta wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya idar da sallan asuba, sai ya juya ya ga wasu suna sallah, sai ya musu magana: a salatani ma'an, sallah guda biyu kuke yi, mun yi sallan asuba kuna wata asuba? Ce a ya manzo Allah, ba mu samu raka'atul fajri ba ne sai muke ramawa. Sai manzo Allah ya shiru. Kaga bai ce kasu yi ba ko ya tabbatarwa. Shirun manzon Allah ya tabbatar da aikin. To babu laifi in baka samu raka'atul fajri ba, in liman ya idar sai ka tashi ka kawo. Raka'a biyu ake kawowa, kuma ana so ka yi su da sauri. Manzo Allah yana yin su da sauri ne. Mutumin da ya makara yin sallar asuba har rana ta fito yana iya mayar da nafilar raka'atul fajr? A'a, yi ƙoƙari dai kai farillan da ake bin ka, ka bar nafila. Ka bar nafila. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya manta da wata sallah ko yayi bacci, kafaranta shine kana farkawa yi maza kai sallah, yi maza kai wannan sallah din. Ko kuma ka tuna wata sallah, ka jiya fa na manta ban yi sallar la'asar, wato maza ka tashi a lokacin da ka tuna ka je kai sallar. Manzo Allah ce la kaffarata laha illa zalika, ba abin da zai kankare maka wannan sai in ka tuna kawai ka tashi kai, ko kuma in ka farka daga bacci kawai ka tashi kai. Dan haka farilla zaka gabatar. Ya ce shin karatun raka'atul fajri a bayyane ake yi ko a asirce? Malamai sun yi saɓani. Wasu malamai suna gani a asirce ake yi, wasu malamai suna gani a bayyane ake yi. Don haka in ka bayyana babu komai, amma asirtawan shi ya fi rinjaye. Malaman da suka ce ana yi a ɓoye ne shi ya fi, saboda hadithin na Aisha radiyallahu anha ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yin raka'atul fajr da sauri, har wani lokacin ma ina tunanin manzon Allah ya karanta Fatiha ko bai karanta ba. To kaga ko asirce yake yi, ai yana yi a asirce ne. Haka wanda suka fi su ne wanda suka ce ana yi a asirce. Yakan karanta Fatiha da qul ya ayyuhal kafirun ko Fatiha da qul huwallahu. To yakan karanta Fatiha da wasu surorin ma daban wanda ba wannan ba, amma ya fi karanta wannan. Na uku ya ce yaushe ne mutum zai fara nafilan qiyamul laili? Yana nufin time da za a fara. Time ɗin da ake fara in an idar da isha'i. Daga lokacin da aka idar da isha, daga lokacin qiyamul laili ya fara ai tsayuwan dare. Sai dai qiyamul laili din a cikin dare ya fi falala, amma in kai a farkon dare babu laifi. Misali mu ɗauka da azumi ba ana yin sallan tarawihi ba, ai sallan tarawihi qiyamul laili ne, ai qiyamul laili ne. Qiyamul laili shine general suna na nafilolin da ake yi da daddare, shine ake ce musu qiyamul layl, tsayuwan dare. To kuma shi dare yana farawa ne daga faduwar rana, don haka bayan ana idar da sallar isha daga lokacin qiyamul laili ya fara, farkon lokacin kenan. Sai dai an ce a cikin dare ya fi falala da daraja saboda wannan lokaci da Allah maɗauke sarki yake saukowa saman duniya yana tambaya waye mai addu'a, waye mai neman gafara, waye mai buƙata a biya masa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwadaitarwa ƙarshen dare yana da falala daga nan zuwa fitowan alfijir. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan mai tambaya na farko bayan sallama ya ce barka da yamma, Allah ya ƙara maka lafiya, ga tambaya na kamar haka: menene hukuncin macen da take shayarwa kuma tana jinin al'ada? Shin hakan lalura ce ko kuwa? Na ji an ce wasu in suna shayarwa ba sa jinin al'ada. Eh, kaɗan ne daga cikin mata suke yi, amma in suna shayarwa mafi yawanci ba sa jini.
Mafi yawanci ba sa jini, amma mafi yawanci in kaga ta yi ba lalura ba ne. Ba lalura ba ne kuma, amma a je asibiti. Amma mafi yawancin mata, kashi 80 na mata in suna shayarwa ba sa jinin al'ada. Ba sa jinin al'ada. Kenan a addinance ba wani abu ba ne in mace na shayarwa aka ga jini ko ta yi jinin al'ada. Ya ce sannan akwai mata da ba sa jinin al'ada samsam har yanzu. To wannan illa ne, illa ne. Mace ba ta jinin al'ada to illa ne sosai. Kaga wannan dole a je asibiti. Asalin mace Allah ya halicce ta tana jinin al'ada. Duk matar da ba ta jinin al'ada illa ne wannan. Kaga sai ta nemi magani kenan. Sai ta nemi magani. Dan mafi yawanci duk wacce ba ta jinin al'ada mafi yawanci ba za ta haihu ba, mafi yawanci, mafi yawanci. To don haka sai ta je asibiti. Yin jinin al'ada cika ne ga mace, kamala ce ga mace. Yin jinin al'ada kamala ce, cikar mace kenan shine a ga tana jinin al'ada. Rashin jinin al'ada kuma naƙasu ne ga mace. Naƙasu ne ga mace. Kaga kamar yadda su kuma 'yan Shi'a suke cewa wai Fatima ba ta jinin al'ada, zaginta kenan suke yi. Fatima matar Aliyu radiyallahu an, wai ita ana kiranta wai Batula, wai saboda ba ta jinin al'ada. To ƙarya suke mata, ba haka ba ne, wannan ƙarya ne. To don haka rashin jinin al'ada ɗin a je asibiti, a je asibiti. Wannan illa ne ga mace sosai. Mai wannan tambaya ke cewa malam, shin wani lokaci ne ya kamata mutum ya yi sallar azahar? 12:10 ko dai 1:30 ko dai 2 respectively? A'a, akwai farkon lokaci, akwai kuma ƙarshen lokaci. Duk wanda ya sallah a wannan lokacin yana da sallah. Gashi nan a cikin agogo ko yaushe azahar yake shiga? 11:56 azahar yake shiga. To wannan shine farkon lokacin azahar. To daga nan kuma har zuwa lokacin da la'asar zai shigo, duk lokacin sallan azahar ne. Da haka in ka yi sallah 12, 12:30, in ka yi ƙarfe 1, ƙarfe 1:30, ƙarfe 2, duka lokacin sallah ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji da shi ya karɓo salloli, washe gari sai mala'ika Jibril ya zo ya masa sallah a farkon lokaci haka, farkon lokaci. Kwana ɗaya suka yi asuba, azahar, la'asar, magariba, isha'i. Aka kwana, Annabi sallallahu alaihi wasallama sai yana ta jiran mala'ika Jibril a irin wannan lokacin, farkon lokaci. Sai mala'ika Jibril bai zo ba, sai a ƙarshen lokaci sai ya zo suka yi sallah. Ya yi ma manzon Allah yadda ake sallah. To sai da ya idar sai ce, to tsakanin jiya, lokacin jiya da na zo da lokacin yau da na zo shine lokacin sallah. Shi yasa malamai kaga mazhabanmu na Malikiya suka ce akwai lokaci muhtar, akwai daruri ko? Akwai zababben lokaci, akwai kuma na lalura. To don haka akwai farkon lokaci, akwai ƙarshen lokaci. To daga nan duka lokacin sallah ne, duka lokacin sallah ne. Babu laifi idan mutum ya yi sallah daga 12, 12:30, kuma a lura lokacin yana canzawa. Lokacin yana canzawa. Shine ayoyin nan a cikin Qur'ani. Allah madaukakin sarki ce tulijul laila fin nahar wa tulijul nahara fil layl. Ayoyi da yawa Allah madaukakin sarki yayi wannan maganar. Dan haka wani lokacin dare zai fi tsawo, wani lokacin yini zai fi tsawo. Wannan yana alamta mana cewa lokutan sallah suna canzawa ke. Lokacin sallah yana canzawa. To tsakanin farkon lokaci zuwa ƙarshen lokaci shine lokacin sallah. Amma an fi kwaɗaitarwa mutum ya yi sallah a farkon lokaci. Kar ka je ka ga wani ya yi sallah ƙarfe 2 ka ce sallar shi ba ta yi ba ko? Yawa, sallar shi ta yi. Ko ka ga ya yi sallah ƙarfe 1:30 ka ce sallar shi bai yi ba saboda kai ka yi tun 12. Duka lokacin sallah ne.
Tambaya mai kyau ce, da fatan malam ya wuni lafiya, ga tambaya ta kamar haka: menene bambanci tsakanin salatul Ibrahimiyya da kuma salatin annabi? Shine ai, shine dai salatin annabi, shine kuma salatul Ibrahimiyya, saboda ana ambaton Annabi Ibrahim a ciki. Cikin suratul Ahzab Allah madaukakin sarki ke cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Annabi sallallahu alaihi wasallam an saukar da wannan aya din, dama ya koya musu tahiyya. A tahiyya suna cewa assalamu alaika ayyuhan nabi. To kuma a nan Allah ya ce wa sallimu taslima. Sai wani sahabi ya ce to ya manzan Allah, ga aya ta sauka, mun san yadda muke maka salati, muke maka sallama idan muna tahiya, muna cewa assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatu. To yanzu kuma gashi an ce mi maka salati, fa kaifa nusalli alaika ya rasulullah, ya manzan Allah, ta yaya za mu yi maka salati? To sai manzan Allah ya shiru, shi ma bai san yadda za a yi masa salati ba. A wata ruwaya sai da aka ɗau lokaci muka ce manzan Allah ya shiru, har mai tambaya ce sai da na yi tunani ma na ce da na sani ban tambaye shi ba. To da ya shiru ashe ana masa wahayi ne. Can manzon Allah ya ɗago kansa sai ya ce aina sa'il, ina wannan mai tambayar? Sai ya ce gashi. Sai manzon Allah ya ce kul Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Sai manzo Allah ya koya masa wannan lafazin, kuma shine mafi cika a cikin salati. Akwai salati kala bakwai da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma wannan shine na farko. Wannan shi ake kira salatun Ibrahimiyya, saboda an manzo Allah ya ambaci Annabi Ibrahim, kakansa Annabi Ibrahim, kuma shine salatin Annabi. Ai Allahumma salli ala Muhammad shi aka faɗa, sunan shi aka fara kira. To duka ɗaya ne da salatin Ibrahimiyya da kuma salatin annabi. In ka ji an ce Ibrahimiyya ana nufin salatin annabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi ya ce mutum zai iya riƙe salatin annabi a matsayin zikirin da zai ta maimaita sosai kuwa, sosai. Wannan yana da kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi ingantacce ya ce man salla alayya salatan sallallahu alaihi biha ashara. Duk wanda ya mun salati ɗai, shi kuma Allah zai masa salati 10. Salatin Allah kuma shine zai gafarta maka, zai yafe maka. Haka babu laifi yawaita karanta salatin annabi sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah za mu yi karatu na musamman akan salatin annabi sallallahu alaihi wasallam. Salatin annabi yana daga cikin abubuwan da in ka yawaita karanta shi Allah yana buɗe maka, Allah yana buɗe maka falala. Da shi da istighfari kana yi duk wata ƙofa da ta kulle maka, ka yawaita salatin annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman daga daren Juma'a, shine daren Alhamis da daddare in rana ta faɗi. Yana da kyau sosai ƙwarai da gaske. Kuma in kai addu'a ma ana so ka buɗe da salatin annabi, ka rufe da salatin annabi sallallahu alaihi wasallam. Sababi ne na karɓan addu'a. Da haka wannan yana da kyau sosai, kai ta yawaita salatin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan yana da kyau ƙwarai da gaske. Ya ce menene tawassuli? In aka ce tawassuli shine yin amfani da ayyukan da ka gabatar wurin yin addu'a don Allah ya biya maka buƙatu, shine tawassuli. Yin amfani da ayyukanka na ƙwarai a wurin Allah Maɗaukakin sarki don Allah ya biya maka buƙatunka. Ana yi ne da ayyukan da suka wuce. Yanzu ba mun yi sallan magariba ba, to sallan magariba ka yi ta saboda Allah. To yanzu za ka iya ɗaga hannu ka ce ya Allah, saboda sallan magariban da ka wajabta mana, ka farlanta mana, kuma na yi ta akan lokaci, ya Allah ka biya mun buƙata ta kaza da kaza da kaza da kaza. Shi ake kira tawassuli. Ko kuma wata sadaka da ka taɓa yi wanda babu wanda ya sani, aikin da ka taɓa yi, ko sada zumunci, ko karatun ƙur'ani, ko wani abu na alkhairi, ko azumin nafila da ka yi, ko iyayenka da ka yi mabiyayya, duka za ka iya tawassuli da shi. Duk wani aikin ibada da ka yi za ka iya tawassuli da shi ka roƙi buƙatunka a wurin Allah maɗaukin sarki. To tawassuli shine yin amfani da wani aiki na ibada da ka gabatar saboda Allah dan neman Allah ya biya maka wata buƙata.
Shine mafi yawanci malamai suke kawo hadithin mutanen nan guda uku da suka je daji neman abinci. Hadari ya taso, ga duhu, ga ruwa, suka samu kogo suka shiga. Suna cikin haka kawai wani dutse ya faɗo daga sama ya rufe kogon. Suka kalli junansu suka ce to ba fa abin da ya rage mana sai kowa ya tawassuli da ayyukan alkhairinsa, saboda Allah maɗaukin sarki ya fitar da mu daga cikin halin da muke ciki. Na farkon ya tawassuli, ya Allah, ina da iyaye guda biyu sun tsufa, girma ya zo musu, kuma na kasance daga cikin ƙa'idata ba na ciyar da iyalaina da 'ya'yana har sai na ciyar da su. Wata rana na fita daji, na yi nisan kiwo, ban dawo ba har suka yi bacci. Na zo na ɗauki abincinsu na zauna, ba na so in tayar da su daga bacci. Ga 'ya'yana suna ta kuka a ya Allah, in na yi haka saboda kai, ya Allah ka sa wannan dutsen ya buɗe. Sai dutsen ya buɗe ɗan kaɗan. Sai shi ma na biyun sai ya tuno aikin da ya yi. Ya Allah, na ba wasu ma'aikata ƙwadago, da aka gama aiki kowa na biya shi, sai dai akwai wani mutum ɗaya da ya tafi ban biya shi kuɗin shi ba. To kuɗin nashi ne ta juya masa, na sai masa dabbobi, raƙuma da shanu da kaza da kaza, na tara masa garke daban-daban. Sai bayan shekaru mai yawa sai gashi ya dawo. Ya ce, ya bawan Allah, ina son ka biya ni kuɗina, ni ne na maka aiki shekaru kaza. Sai na nuna masa garken, na ce dukkan wannan abin da ka gani naka ne. Har ya ce kakkamin izgilanci mana. Na ce naka ne. Kuma ya kora duka ya tafi da su, bai bani ba kuma ban tambaye shi ba. Ya Allah, in na haka ne saboda kai, ya Allah ka sa dutsen nan ya buɗe. Sai dutsen ya buɗe ɗan kaɗan, sai dai ba za su iya fita ba. Na ukun shi ma ya tawassuli da barin aikin barna. To kaga barin aikin barna shi ma ibada ne. Akwai wata yar baffansa da yake so, babu wacce yake so duk garinsu sai ita, kuma ta ce ba za ta aure shi ba. Sai aka samu aka yi fari, aka yi rashin abinci. To su ita kuma iyayenta talakawa ne, ba su da yadda za su yi. Da ƙarshe dai ta zo ta ba da kanta gare shi. Sai da ya je zai yi alfasha da ita, sai ta ce ka ji tsoron Allah. Kuma ya ji tsoron Allah ya bari. Kuma duka kuɗin da ya bata ya ce ta tafi da shi. Ya ce ya Allah, in na bar wannan aikin ne saboda kai, Allah ka sa dutsen nan ya buɗe. Sai dutsen ya buɗe suka fita. To wannan shi ake kira tawassuli. Ka tuna wani aikin alkhairi da ka yi saboda Allah ya biya maka bukatunka, shi ake kira tawassuli. Shin mutum zai iya tawassuli da istighfari? Istighfarin da kai, ka yi istighfari da yawa, ya Allah istighfarin da na wuni jiya ina yi, ya Allah ka biya mun bukatu na kaza kaza. Duk wani aikin ibada zaka iya tawassuli da shi. Wallahu ta'ala alam. Na ga za mu tsaya a nan saboda lokaci, sai in Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu.